Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa. Kashi na 13 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da mamakin Nafisa ta juya baya za ta bar wajen, tana mamakin wannan lamari. Wato wasu mutanen ma da kallo kaɗai suke hukunta mutum ko da ba su yi magana ba. Ganin wata ya farar budurwa wadda ta ci kwalliya tare da katon mayafi a jikinta tana nufo wannan wadda ta bige din yasa Nafisa ta bata waje. Tare da ƙoƙarin kallon wannan budurwar wacce take son ta bige ta bata sani ba. Saukan muryar budurwar Nafisa ta cikin kunnenta. "Anti Hadiza, ki zo ga Anti Hidaya, ki zo ga kirim inda kike nema can." Dan waiga Nafisa ce, ashe wannan wanda ta dan bige din ita ce Anti Hidayan. Kafin ma ta ja ƙofar ta bar cikin wajen, saboda har ta je ƙofa ta sauka muryar wannan matar. "Da gaske kike, Shahida?" Bata tsaya jin mai budurwar za ta faɗa ba, Allah ya taimake ta. Ta bar wajen bayan ta sha gwagwarmayar danna abin buɗe ƙofar da kyar. Ganin kamar ƙofar da ta biyo akwai yawan masu tsaro yasa ta bi ta wata dogon hanya wadda ta bi ta miƙe sambal. Babu yawan mutane a wajen illa yalwar bishiyu gami da tsirarin securities waɗanda suke kaiwa da komowa. Cikin tsoro tare da fargaba take tafiya, ga kuma ilahirin jikinta rawa yake. Gefe guda wata mahaukaciyar faduwar gaba ce ta riske ta. Jan kafarta kawai take tana Allah Allah ta bar wajen baki ɗaya. A daidai setin wasu manyan bishiyu ta tsaya tana kallon wajen, tana kuma da na sanin bin hanyar, saboda ta mamanta inda za ta ga wannan naɗazin ta karɓi garin kwakinta da sauran tarkacenta na makaranta. Wata ƙwalla ce ta zo mata bayan ta saka mayafi ta share, sannan ta ci gaba da bin hanyar. Tun da ta biyo ta bakin wata ƙofa mai yan raga, ta ji gabanta ya ci gaba da faɗuwa fiye da da. Kirjinta hawan doka yake yi kamar zai fito. Ambaton Allah ta so mai yi a cikin zuciyarta. A daidai wannan katon filin wanda zaka bi ta bayan wata bakar mota ka fita hanyar, ta ji wani mahaukacin mugun da daɗin kamshin mayin turaren wanda ya saka, sai da ta dakata ta shaƙi kamshin sosai, sannan ta fara ci gaba da tafiyar tata. Jan burki ta yi ganin wani mutum a tsaye a saitin ƙofar, hannunsa wanda ya cika da gashi riƙe da waya, yana faman magana wadda ba za ka ji me yake faɗa ba. Sosai gaban ta ya faɗi, tana tuna inda ta san wannan kamshin, tare kuma da ƙura bayan nashi idanuwa wanda yake sanye cikin wani arnan boyar mai uban sheƙi, wanda kallo guda za ka yi mai kasan naira ta yi kuka. Rabewa ta kaɗan tana ƙoƙarin kare kanta daga kallonsa, tana son ta bar wajen. A daidai settin ƙofa karab kamar an ce ta waiga suka idanuwa huɗu da shi. "Wayo Ummu Sahura," ta fada bayan ta tattare siket ɗin jikinta tana ƙoƙarin guduwa. Ba ƙaramin tsoro, firgici gami da tsantsan keyo mata ba. Ganin shi ta tamkar jinin Laraba saboda tsantsan kyawun sura da Allah ya mishi. Shi kam kamar fasta ya tsaya yana bin yarinyar da ke ɗan gabansa da kallo, wadda kowa ina ya ganta ba zai kasa gane ta ba. Bakinsa ya kasa furta komai illa nunin da yake mata da hannunsa, wanda ya ji zobuna mu na azurfa masu kyau sai sheki suke yi. Jan kafafuwan shi yake yana kuma ƙoƙarin saita idanuwansa a cikin nata, wanda ita kuma jikinta yake faman rawa kamar mazari. Yana zuwa gab da ita ya saurin saka hannunsa ya ɗauki tsintsiyar hannunta da ƙarfi, wanda sai da hannun nata ya amsa dan tsabar yadda ya yi mata damkar. Ita kuwa tsuguna ta a wajen da bar tana sakin numfashi tare da sakin kuka. Tsintan muryar ta yi mai kama da ta yara. Ta ce, "Malam, ka sake ni ko ne maka ihun kwarto?" Tsananin mamakin furcin ta yasa ya sakar mata hannun nata gami da biyo ta ƙasan, shi ma ya tsuguna a gaban ta irin tsayuwar 'yan ƙwallon kafar nan. Yana tsirawa idanuwanta ido. Ya gasa kuma abin da zai ce mata. Cikin dabara take ƙara tattare siket ɗinta tana kuma ja da baya ba tare da ta bari ya ankara da hakan ba. Allah kuma ya bata sa'a, ta wata irin hantsilawa wadda ta yi matuƙar bashi mamaki. Cikin zafin nama ta tsalle ta fice daga ƙofar. Shi kan cikin tsananin tashin hankali ya wani irin juyi ya bi ta yana faman yi wa masu tsaron shi magana alamun su bita. Yarinya kamar aljana, kafin su yi wani yunkuri Nafisa har ta samu nasarar barin wajen baki ɗaya. Ganin kamar hankali ya fara yiwa kanta yasa ta bi bayan wani ɗan tudu ta ɓoye tana share hawaye. Tana kuma saita nutsuwarta, jin kirjinta yana dokawa. Sunkuyawa ya ɗauki bakar karamar jakar da ke gabansa Wadda yake tunanin tata ce. Cikin alamun ɓoye damuwarsa yake kallon ɗaya daga cikin security ɗin waɗanda suke tunanin kamar sata ta ne a wajen. Mai gida, wannan yarinyar fa ina ga ta ƙware a satar nan. Dan wallahi har waje mun duba amma ba mu ganta ba. Yana kaiwa ne ya kasa da kansa cike da ladabi yana kallon shi. Sai ga wanda ta bawa ajiyar garinta ya karaso yana wuce. Cikin ladabi ya dubi na kusa da shi ya ce, "Oga, yarinyar nan kuka ce barauniya ce? Ani na shigo da ita don ga kayanta nan mata bani ajiya. Gari ne da yan tarkacenta na sabulai, amma ba ta kama da barauniya ba saboda na ga nutsuwarta." Jin za su bata mishi rai yasa ya bar wajen ba tare da ya kula su ba. Cikin motar gaban sa ya nufa, nan da nan guard ɗin shi suka buɗe mishi ya shiga ya zauna. Dafe kan shi yana jin ninkin tausayin yarinyar ya kama shi. A cikin zuciyarsa yake jimamin yadda ta saka gudu a yayin da ta yi idanuwa biyu da shi, wanda da alamun kamar ba ta son ganin sa ne ma baki ɗaya. "Malam, ka sakar min hannuna ko ne maka ihun kwarto," yake nanata maganar ta cikin ranshi tare da buɗe jakar da ke gaban shi. Kirjinsa ne ya buga ganin yan 500 500 na 3,500 a cikinta. Sai yar guntuwar takarda an saka gari, madara, sabulu da omo. Sai complex da Milo. Da dai sauran tarkacen kayan masarufi a cikin takardar. Nan da nan wani mugun tausayi ya kama shi, tabbas tana buƙatar taimako. "Ina zan ganki?" Kalmar da ya furta kenan tare da mai da kansa saman seat ɗin kujerar da yake kai. Yana jin zuciyarsa na masa zafi akan furjin da aka yi mata. Barauniya ce wadda tsabar takaici ne ya hana shi tanka musu komai. Ya fi gaban mintuna 10 haka yana takaicin sakacin da ya na barinta ta kubce mishi. Har Hidaya ta shigo motar, Oscar ya riko mata siyayyar tata. Haka motocin suka bar wajen. Kuma shi tun da ya kifa kansa bai dago ba har suka isa gida. A ɓangaren Nafisa, wannan guard ɗin sun gama duba-duban sun koma ciki. Nan ta ja jikinta cike da tashin hankali ta bar wajen. Saboda tsabar kiɗi ba bata ma san ta yadda jakar ta ba sai da suka yi nisa akan mashin ɗin. Sannan ta lura. Kuka ne ya kubce mata, kifa kanta ce tana kuka, a haka ta musu kwatancen gidan su Walida. A bakin gate ta dakatar da mai mashin ɗin ta shiga gidan. A tsakar gida ta tarar da Hajiya maman Walida tana ba masu aikin gidan umarni. A daddafa suka gaisa, sannan Hajiya ta daga murya ta kira Walidan. Bata tsaya jan hira ba, ta amshi kuɗin mai mashin ɗin ta kai mishi, sannan suka shiga cikin katafaren ɗakin Walida wanda ya ji kayan alatu na rayuwa kala-kala. Sosai ta saka Walida a gaba tana mata kuka. "Walida, wannan mutumin kashe ni fa yake sanyi." Cikin kiɗima Walida ta furta, "Waye?" "Dan majalisa ku, Walida." Anan ta zayyane wa Walida komai, amma ta da ta ƙara ce mata ta riƙe mata hannu ta nuna mata cewar ita ganinsa da ta yi ya saka ta gigita har ta yada AirPods ɗinta. Dariya Walida ta yi ta ce, Da har kina cewa ba kya san shi, kin taɓa ganin dama wanda ya ce so ya dawo ya ce ki? Sai dai a ɓacin rai. A haka kike kin sa har yasa kika gigita kika kasa siyayya har kika yada kuɗin ki? Allah ya so ki yarinya, ya Nura dama jiya ya bani kuɗi ya ce na baki, sai ki miƙe na tambaya Hajiya mu je mu yi siyayya." Godiya ta hauyi mata bayan sun fita sun wa Hajiya sallama. Sai da suka fita zuwa wancan supermarket ɗin sannan Nafisa ta gane cewa ashe mistake ta, ba ɗaya za ta je ba. Wannan Umma take faɗa mata. Sosai suka siyayya sannan suka fito, har ma kuɗin ya ragowa. Minafef suka tara ya sauke Walida a gida, ita kuma ya nufi gida da ita. Bata shiga gida ba sai gab da magarba. Sai da ta shiga da dukkan siyayya da ta cikin zaure sannan ta koma ta miƙa mai Nafef ɗin kuɗin shi. Sannan ta soma shigar da kayan da ƙyar. A bakin rijiya ta tarar da Umma tana ƙoƙarin zira guga za ta ɗebo ruwa. Sai da ta kammala jera kayan a tsakar gidan sannan ta fito waje. Ta ƙarasa gaban Umma wadda ta yi sannu, sannan ta ɗibi ruwan tana alwala. A tare suka tada sallah. Bayan sun yi da Umma Sahura ta dube ta. "Nafisa, amma kin zauna ko dai lafiya?" Dan gyarawa ta sannan ta dubi Umma Sahura. "Wallahi Umma, wajen ne akwai cikowa, sai da na jira sannan na samu na kammala komai." Ta magana tana dan jin numfashi. Da kallo Umma ta bi ta cike da gamsuwa sannan ta ce, "Miƙe ki je kicin ki ɗauki abinci." Waro ido ta waje ta ce, "La, wai har kin gama abinci?" Dariya Umman ta sannan ta ce, "Ai kin san ba zan tsaya jiran ki ba, na riga ta na gama. Tuwo ne tun ɗazun da na shigo na yi shi." Miƙewa ta cikin zumuɗi har jikin ta yana rawa saboda rabonta da abinci tun wannan ruwan shayin da ta sha ɗazun dama, kuma a ƙasan zuciyarta maitar tuwon take.
Kicin ta je ta zubo tuwon, sannan ta buɗe murfin miya za ta ɗiba, kamshin daddawa da ta ji ne shine ya buga mata hanci. Da sauri ta maida ta rufe tare da ɗiban man gyaɗa kaɗan da ɗan magi ta fita. Bata wajen Umma ba, ɗakin da yake a matsayin nata ta nufa. Ta zauna a bakin gado tare da ɗora kana a tsakiyar cinyarta. Tana cin tuwon tana tuna haɗuwarta da suka yi da shi kamar a mafarki, wanda ta ɓoye wa Umma Sahura hakan ne saboda gudun zargi. Limshe ido ta tana kuma hasko yadda ta yi kyakkyawar fuskarsa. Ta ƙara yin wani sahihin kyau mai ɗaukar zuciya. Kallo guda za ka yi mishi ka san baya tare da wata matsala ko damuwa. Wata zazzafa kwalla ta share da hannunta tare da furta, "Allah ka yaye min abin da nake ji a kirjina." Sannan ta mayar da hankalinta gun cin abincinta. Ko da ta kammala ta miƙe ta koma waje ta wanke bakinta da hannunta. Sannan ta komo ɗakin ta miƙe ta ɗauko raguwar lemon tsaminta na ɗazu ta ci gaba da sha, tana mamakin yadda ta tsin bakinta ya koma kamar ɗaci-ɗaci. Da haka wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Bata kuma farka ba sai can dare, sannan ta yi alwala ta sallar da ke kanta ta kuma komawa baccinta. Can ɓangaren sa kuwa, tunda suka koma gida ya haye sama ɗakin sa ya shiga tare da fadawa kan lafiyayyen gadon shi. Ya lumshe idanuwansa. Nan da nan ya fada duniyar tunanin neman mafita. Ta ƙara mishi girma a idanuwansa fiye da da, ta ƙara haske, amma bai kalli fuskar ta sosai ba. Sai dai kallo guda za ka yi mata kasancewa tana cikin damuwa. Dara gyara kwanciyar tashi tare da hasko yadda take sarrafa bakinta. "Malam, ka sakar min hannuna, idan ba haka ba ne maka ihun kwarto." Ya kuma maimaita hakan a fili tare da kwaikwayon yadda take maganar, wanda kallo guda za ka yi mata kasan tana cikin tsananin tsoro da firgici yayin da take wannan maganar. Wani haushin kansa ne ya kama shi, ta yaya ma ya barta ta gudu ba tare da ya san takamaiman inda zai kuma ganin ta ba. Ya Allah ka kawo mana mafita. Abin da ya faɗa kenan tare da watsar da lamarin ta a gefe don kada ma ta shiga zuciyarsa har ya shiga damuwa, don shi mutum ne wanda idan ya saka abu a ran shi to da wuya ya fita ta daɗi. Ganin magarba ta yi sa ya miƙe ya zame kayan jikinsa tare da shiga ban ɗaki ya dan watsa ruwa. Ya fito ya sa jallabiya ya fesa turare ya ɗauki yar jakarta ya adana a cikin wani ɗan akwatin da ke cikin kayan shi, sannan ya fita waje jin ana ta kwaɗa kiran sallah. Bai ga Hidaya ba ya karasa cikin masallacin. Lokacin an tayar da sallah. Ko da ya idar sai da ya dan tsaya yayi zikiri, sannan ya tafi ɓangaren mama. Tun daga bakin ƙofa ya ji tayin hirarsu da alama har da sa anti. Don gashi nan duk suna zaune a falon ƙasa. Cikin nutsuwa ya tura ƙofar da sallama cikin bakin shi. Mamakin yadda ya ga har da Hidaya ma da Sakina matar Imran duk suna zaune ana ta hira. Na alamun sallah ma suka yi dar. Gefe guda mama ce zaune akan abin sallah tana lazumi, anti kuma tana saka wa Zubi dutse a kitsanta. Sakina ce ta fara gaisar da shi, sannan Shahida wadda take gaban plate ɗin abinci. Sannan Hidaya ita ma ta gaisar da shi. Gaban anti ya je ya zauna yana kallon ta ya gaisar da ita. Yana ɗan jan gashin Zubi. Wani kan anti, wannan yar take gashin watayo ne a gidan nan? Naga kullun ƙara yawa yake yi. Ya kai magana cikin barkwanci, baki ɗaya suka bi shi da kallo. Sanin shi mutum ne mara magana, har da dariya ma bata dame shi ba, amma kalli yanda ya magana yau. Amma ita anti da yake sun saba shi yasa bata ji wani mamaki ba, sai ma dariya da ta yi. Ta ce, naka ta yi mana ai kai inda mace ne ba mu san irin kuɗin da za mu ci ba. Murmushi ya saki yana maka Shaida rara wadda take guntse dariyarta. Bai kuma cewa komai ba, ganin su Shaida da matar Imran a wajen sai ma matsawa da ya can gaban mama yana jiranta idan ta kammala su gaisa sai ya fice. Wayar sai ya zaro tare da fada Facebook yana ɗan karance karancensa. A nan kunnen shi ya jiyo mishi muryar Shaida. Lawai ni kan da zan ti da plazan nan me ya daki da wannan me bakin mayafin? Ta fada tana dariya. Jin an fada hakan ya sa ya tsaye da ransa ya kamar yana danna waya, amma hankalin shi na kan hirar tasu. Domin tabbas ya san wannan yarinyar suke nufi. Saboda daga wajen ya ga ta fito kuma mayafin jikinta baki ne. Shara-shara. Na iskanci ita bata san yana fitar mata da surarta a waje ba. Sai kuma ya dan ja tsaki tare da ayyana ba zai taɓa barin matarsa ko kanwarsa fita da wannan mayafin ba. Jin muryar Hidaya ya sa ya tsaye da ran shi. Shaida ni ma ban san ta ba, amma ka kawai da na ganta na ji gaba na ya faɗi, wallahi wannan dalilin ya hana ni na iya bata amsar hakurin da ta bani. Sai da ne gaba ma na ji ta bani tausayi. Ta yi magana cike da nadama. Ni ma anti sai na ga kamar ma tsorata take, amma me ya haɗa ku ne? Ta yi maganar cikin sigar jin Ɗacin abin da ya haɗa su. Ho, Shahida 'yar jarida, cewar Sakina matar Imran, wadda ita ma haihuwarta ko yau ko gobe. Dariya Hidaya ta ɗanyi, sannan ta dubi Shahida. Bige ni ta, amma bata kula ba, dan na kamar yarinya tana cikin wani matsalar ne. Duba da yadda jikinta yake rawa. Sai da na kalli idanuwanta da kyau kuma na ga kamar kuka take. Ta yi magana tana dariyar wannan tambaya ta Shahida. Allah sarki. Anti Hidaya, ni ma wallahi ta bani tausayi sosai, kuma daga gani talaka ce, saboda kwata-kwata ina ga kamar ba wajen za ta zo ba, ta yi batan kai. Dan na ga farkon shigowar ta ya wune a bakinta. Wai dan tsabar kawanci ta shiga wajen da ake biyan kuɗi za ta zubar a wajen. Shine na ga wani ya daka mata tsawa. To ina tunanin wannan firgitan ne ya saka ta duk ta firgice a haka. Kirjin shi ne ya buga, yawu a bakinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta a cikin zuciyarsa. Muryar Shahida ya ji tana dariya. Kai yar jarida Shahida, ni ma wani zubin ina tara yawo a bakina, musamman idan ina da dattin ciki. Kin san kowa da halittarsa, amma wannan yarinyar ma ai daga gani ba ta da aure, bare abin da kike tunani. Ta magana cikin son ta ganar da Shahida. Ikan anti, ni ma wani zubin ina yi wallahi. Jin hakan yasa ya saki wata wawiya a jiya zuciya wadda har ta bayyana a fili. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.